Tunda Allah ya ce yana jin addu'a, kaga ana kwadaitar da kai kenan kai me? Ka roƙa. Yana daga cikin abin da suka kashe muku a nan ƙasar. A daidai lokacin da aka samu wasu suka wuce wuri game da addu'a, wasu kuma da suka zo gaba ɗaya sai suka kwashe wa addu'a kima. Saboda haka sai aka waye gari wasu sai suka yi sassauci game da addu'a. Ita kanta addu'a ibada ce. Haka ya zo a cikin hadisi sahihi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ita ce ibada. Idan ka fahimci wannan, addu'a na ɗaya daga cikin hanyoyin da ake yaye wa mutane bala'i da bakin ciki. Addu'a na daga cikin hanyoyin samun sauƙi. Amman yujibul mutarra idza da'ahu. Ka shiga halin kunci, ka shiga halin kunci da tsanani kowane iri, rashin lafiya, talauci, damuwa. Allah ya ce yanzu nan Allah da yake amsa wanda ya shiga halin kunci, wa yakshifu su, ya yaye duk wani mummunan hali, wa yaj'alukum khulafa al-ard, ya sanya ku kune jagorori a bayan ƙasa. A ilahun ma Allah, akwai wani Allah? Babu. Yanzu wannan ayar tana nuna maka duk kuncin da ka shiga ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Amma ka san abin da ya fi kunci bala'i shine ka shiga kunci kuma ka ga cewa halin da ka shiga addu'a ma ba za ta yaye shi ba. Da yawa yau akwai waɗanda ke wannan tunanin. Maka ce addu'a sai ce to addu'a kan mun daɗe muna yi, ai yi salati ga Annabi, amma ai mun daɗe muna yi, ba abin da ya canza. Shikenan, a tun kafin ya addu'ar ya ɗauka ba za ta yi amfani ba, ba za ta yi ba. Ko kun fahimta jama'a? Ba za ta yi ba. Na taɓa baku wani labari mai ban sha'awa, mai ban dariya. Wani mutum ne makwabci na, lokacin ina ɗinki a kasuwa, shi kuma yana aski alfa haka. Sai yana zuwa yana ɗaukan buta yana kewayawa wurina, yana ɗan kewaya fitsari haka. Ran nan a gaban shi aka yi rikici, NEPA sun zo sun yanke mini wuta saboda na sai mita, ba su kawo mita ba. Na zo na nuna takarda, su kuma waɗannan sun ce ba ruwansu da wata takarda, kawai ko mita ko kuma bil. Shikenan sai na ce su hau su yanke, suka hau suka yanke. To dama kafin in jona wa shagon akwai wuta da ta shigo ta cikin gidan, da muna tarayya da mutan gidan. To da na je na sai mita ta, sai na datse wayar tana nan. To yau da NEPA suka cire wannan, sai na taka kawai, sai na je sai na hada, sai wuta ta dawo. Dama akwai kanta ta littafai tun daga sama har ƙasa gefen keken ɗinki na. A gaban alfa aka yi wancan rikici, ya ga NEPA sun yanke sun tafi da waya. Alfa yanzu ya leko haka sai ga wuta. Malam, yaya wuta? Na ce alfa ya ce baka yadda da Allah bane? Ya ce ya yadda da Allah. Ya ce na ce to NEPA sun ɗauke wutarsu, Allah ya kawo haske. Na ce waɗannan ƙur'anan Allah zai basu addu'a? Alfa ya ce sai alfa ya fasa fitsari, wallahi sai fasa fitsari. Ya shiga ya duba, ya duba, ya duba. Alfa sai koma, sai je sai ɗauko wani babban mutum, ai ga wani mai karama ya bayyana. To kaga mahallin shahid, shi yanzu ya ga inda ta ci ko mutum ya to kafa na ciwo, sai na kama kafar shi, Allahumma rabban nasi azhibil ba'as washfi anta shafi la shifa illa. To kaga akwai background da yake da shi na cewa nan fa an yi addu'a karbuwa take. Ana yi kawai shikenan sai ta sai ce ya ji ya warke. To kaga ashe kawai na kama wannan ne dan ka gane abin yana da alaka da ya ka aƙidance a rai. Zai yiwu, zai yiwu, Allah zai yi. Wani makaho ne zo wurin Annabi ya ce ya manzon Allah, kai mana addu'a Allah ya buɗan ido na. Manzon Allah ya ce tashi kai alwala. Ya tashi alwala, tashi kai sallah raka biyu yayi. Sai manzon Allah ya ce Allah ka buɗe mishi idon shi. Sai ce to daga hannu ka roki Allah ya karɓi addu'a ta. Shikenan sai ainihin addu'a, yana addu'a makaho sai idon shi ya buɗe. Jama'a, addu'a tana da ƙarfi, addu'a tana biyan buƙata, ku rinka roƙon Allah. Amma kuma in za ka roƙi Allah, ka roƙe shi cikin yaƙini. Kamar yadda na ce yanzu mutane sun riga sun lalace, suna ganin ko sun yi addu'a ma ba za ta yi magani.
Saboda haka ko mutum ya ce to addu'a ya to algatu mana ai addu'a, amma dai addu'a an daɗe ana yi, wallahi da dai da wasu abubuwa ne da su aka yi, amma addu'a an daɗe ana yi. Ai shikenan ya lalata maganar, an daɗe ana yi ba te ba, dan haka yanzu ma ko an yi ba za ta yi ba, haka yake nufi. Jama'a, ku rinka addu'a. Yanzu cikin watan azumi ka je ka yi sallar dare, ka ɗaga hannu, ka karanta Qur'ani, ka yi salati, faɗa wa Allah matsalar ka kai tsaye. In za a gaya wa Allah ba a kwana. In ka je wurin Alhaji ne kana son kuɗin sadaki, wallahi wata yarinya ce ta makale tana so na, to shine dai dama kuma gashi dama babana bai da rai, shine dai nake son Alhaji ya taimaka. A wannan kai da alhajin birni ne. In ka tsaya gaban Allah sai ka ce Allah ka bani kuɗi, haka Allah bani kuɗi, Allah ka bani mata, Allah ka abin da kake so shi zaka faɗa wa Allah. Ko kun fahimta jama'a? So amma sai ka samu yaƙini, sai ka samu yaƙini. Don haka manzon Allah ya kwaɗaitar da sahabbai game da addu'a ƙwarai da gaske. Don haka musulmi ku rinka addu'a, ku rinka sa matan ku su ne muku addu'a, ku rinka sa ƴaƴan ku su ne muku addu'a, ku rinka sa malamai da sauran bayin Allah su ne muku addu'a. Kai kanka ka rinka wa kanka addu'a. Jiya mun ji hadisi da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya ce wa sahabbai, cikin ku wanda di ya je ya haɗu da ƙabilar Ƙarnawa a cikin ƙasar Sham, ya nemi wani mai suna Uwais ibn Amir al-Qarni. In ka haɗu da shi, daga cikin alamomin da za ka gane shi cewa mahaifiyar shi ce take da rai a lokacin, mahaifin shi ya rasu, sannan yana da mele, yana da tabo kamar inda wuta ta taɓa shi haka. Umar shi ne wanda ya fara gano shi. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Muslim. Da ya haɗu da su, cikin ku ina ƙabilar Ƙarnawa? Suka ce ga cikin ku akwai Uwais. Kaga ba sahabi ba ne, annabi bai gan shi ba, shi ma bai taɓa ganin annabi, amma cikin karatun da Allah ya wa annabi ya gani a cikin karatu. Annabi ya faɗa wa sahabbai, sahabbai su suka ga fassarar karatun, su suka ga fashin bakin. Kai ne Uwais dan Amir, kana da kaza, kana da kaza, eh to manzon Allah ya ce mun haɗu da kai, kai mana addu'a, yi mini addu'a. Ka duba kenan yanzu ko kai babban malami ne, in ka haɗu da wani zaka iya sa ya maka addu'a. To kaga akasin haka shine a ƙasar mu. Kai ka taɓa ganin malami ya ce wani min addu'a? To ka gani, to daga nan ne za ku gane in aka daina karatun hadisan manzon Allah za a ɓace daga hanyar da take daidai. A cikin karatun hadisan manzon Allah nan ne ake ganin abubuwan da suke daidai. Kowace larura zuwa wurin manzon Allah suke, ciwon kafa, ciwon ƙirji, aljani ke damun shi, asiri ke damun shi, talauci yake damun shi, sai ta wurin manzon Allah. Manzon Allah ya min addu'a, manzon Allah ga halin na samu kaina. Saboda haka Ahlus sunna kuraya addu'a irin wadda Qur'ani da sunna suka zo da ita. So kar a ce wai ka je wurin malami amma addu'a sai a ce bid'a ce. A'a, a malamin ya ce to shikenan kai ka samu wani abinci ka dafa, a samu wasu raguna ko dabbobi a yanka a roki Allah. Ba tsafi ba ne wannan, sai in malamin matsafi ne. Amma daidai ne a yanka dabba a yi tawassuli, ya Allah saboda jinin kazan nan da na zubar Allah ka biya mun buƙata. Yanzu kana tawassuli, kana neman Allah ya biya ma buƙata saboda qurbani, saboda sadaka da kai. To ya Allah saboda abinci kaza da na dafa musulmi suka ci suka sha ruwa, Allah ka ji kan iyayena da kakannina. Duk wannan daidai ne. Duk wanda ya ce bid'a ce, ka ce magana shi ce bid'a. Bai yiwa musulmi su zauna babu addu'a. A raba ku da 'yan tsubbu kuma a ce ba za ku yi addu'a ba, a raba ku da 'yan tsubbu kuma a ce ba za ku tafi ga malaman sunna ba. Saboda haka malaman Ahlus sunna ku rinka wa musulmi addu'a, kar ku yi bid'a, kar ku yi ƙarya. Kuma ya halatta a sai kaza a yanka, wa za a yankawa? Allah. A dafa kaza a ci saboda wa? Saboda Allah. A sai ruwa, ka je gidan fiyo wata ka ce kai eh nawa kuke leda fiyo wata? Su ce maka ₦70, sai ka kawo ₦7,000 sai ka bayar. Kaga leda nawa kenan? 100. Sai ka je ka samu wani mai fridge sai ka ce kai kuma a nawa nawa zaka sa mana wannan ruwan sanyi? Gashi kaza. Sai ka je ka samu wani mai baro ko mai kaza, ka ce in lokacin shan ruwa ya bi kai ta bi kana rabawa mutane, ka ce suna sha su ta mana addu'a. Daidai ne, ba bid'a ba ce. Amma bai yi wa jama'a a yi wa mutane cikin da babu uba. An raba mutane da 'yan tsubbu da bokaye, kuma musulmi ba a ɗora su zuwa ga addu'a da makala su cewa su je wurin malaman sunna, su je wurin bayin Allah na gari, su je wuri kaza da wuri kaza a yi musu addu'a ta sunna.
Jama'a, kun fahimta? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Shine malam yake cewa wannan karatu yana nuna mana cewa ana kwadaitar da musulmi dangane da addu'a. Wa annahu ta'ala la yudayyi'u ladayhi, wa annahu la yudayyi'u ladayhi, la yadhi'u ladayhi. Kuma Allah yana nuna cewa addu'a ba ta wulaƙanta a gaban shi, addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Haka Bahaushe ya ce ko? To karatun ka daidai ne, Bahaushe.